So, alhamdulillah. Okay, chart ɗin ya zo ya fara da gold. Simply market structure shift, fair value gap a daily, SMT, targeting this high and this high next. But me muke bukata yanzu? An yi respecting wannan fair value gap din, then an komo an dawo manipulation, then distribution, now retracement or should be manipulation, which is to rebalance wannan imbalance. So at one minute then I bought gold during the CPI. During the CPI, I think it was buy I took, all right, buy sharp, sharp. So now on the sell, but let's go straight to abin da ya kawo mu. Za mu tafi kan Nasdaq. Kamar yadda na ce za mu yi wato bayani ne akan Nasdaq. Bari in kashe wannan ya daina wani ƙaran nan. Za mu yi bayani ne akan Nasdaq, wato da model na Nasdaq, yadda nake trading Nasdaq NAS 100. So wannan model ɗin da za mu kalla, insha Allah, ana ce mai 930 macro, kuma probably model ne na scalpers, right? Wanda suke yin scalping, wanda suke jin cewa za su iya zama scalpers, wanda scalping like trading style ne. Kusan wannan na sa shi a farkon satin nan, duk na sa screenshot na wato abin da muke expecting price zai dawo cikin nan ya juya, kuma bai dawo ba, wanda a X, wato Twitter kenan, na riga na yi magana na ce da yawa muna so mu yi selling Nasdaq, amma dai mu tuna za mu yi abin da market za ta yi ne, ba abin da ya zama cewa shi muke tunani ba. Wanda kuma cikin mamaki dai still price ya koma kuma ya ci gaba da buying. So wannan Nasdaq kenan, wanda a kallon yau, bisa dalili in dai ni mai kallon bias ne, zan ga cewa ya bani abin da gaskiya, bari ciccire wani abu saboda mu samu clear, zai zama mun cewa zai raba mun hankali ɗayan biyu. So amma dole ka samu wani dalili da zaka iya yanke kanka hukunci. Da muka kalli weekly time frame, yanzu Nasdaq ya ƙara creating all time high. So bayan ya creating all time high ɗin nan, so yanzu za mu yi expecting cewa yanzu an yi accumulating, wato jiya ya gama manipulation, yanzu ta yiwu manipulation ne, which is taking wannan highs din, sannan weekly din sai da ta kama. Duk wannan tsayin da kake gani yayi ba ƙaramin aikinsa ba ne kafin nan daga nan zuwa Friday, idan har za a yi distributing din, kaga ya dawo ya yi rebalancing wannan, else kuma zai ci gaba da tafiya ba ruwan shi. So based on wannan, a raina zan yi tunanin cewa sai yadda yau din ta kama ta rufe. Rufewar yau shine zai bamu abin da muke tunani za mu iya yi, duk da cewa an riga an ɗau previous day high, which is a Monday kenan jiya, wanda yake a matsayin buy side liquidity. Zan yi expecting me selling yanzu. So, amma me zan yi wanda shine yafi muhimmanci yanzu kai tsaye yadda nake shine za ka iya yin abu guda biyu cikin ɗaya, ka zaɓi ɗaya ko ka riƙe biyun. Shi wannan model ɗin yana da lokaci, ana farawa ne daga 9:30, 9:30 New York local time. Kamar yadda na yi a wancan bidiyon na gaya muku yadda za ku yi setting time ɗin ku. Kun ga already duk inda kake a duniya ka tabbatar setting ɗin kan yana kan wannan New York local time ɗin 9:30. Wannan 9:30 ɗin shine micro na farko, sannan akwai micro 9:45, then akwai 10 wanda amma duk a local time na New York. 9:30 ɗin nan a Najeriya yanzu yana kama ƙarfe 2:30. So ƙarfe 2:30 dot insha Allah za mu fara neman trade din. Kafin ƙarfe 2:30, minti 4 kaɗai muke da ita, za mu yi wani abu sharp sharp. Me ake nema? Me criteria ɗin shiga wannan trade din? Abu guda ɗaya ne kacal kawai: ai taking buy side or sell side liquidity, first presented fair value gap da ka samu, fair value gap da aka fara samu, fair value gap ta farko bayan 9:30. After an taking buy side liquidity, sell. After an taking sell side liquidity, buy. A one minute time frame. Ba ruwanka da wani dogon zance, dogon lissafi, duk babu ruwanka da wannan.
Sir, ba ma ganin screen.
Okay.
Ina ta surutu, ashe bana ban tura screen ba, sorry. So kamar yadda kuke gani, zoom. Kuna ganin screen ina yanzu?
Muna gani yanzu.
To, duk wannan zubar da na yi ta kama kamar, to shikenan, an dai ji bayanin da na yi, at least na dama ba wani analysis nake ba. To yanzu kai tsaye insha Allah za mu tafi one minute. Kai tsaye ni one minute zan tafi, ba abin da ake dubawa bayan wannan. Zan tafi one minute ne. So in na je one minute, 9:30 tana nan ta kusa budewa, za mu rufe wannan. Me nake da shi a one minute ina? Saboda haka recent range ina yanzu su zan kalla a ina? A one minute time frame kafin 9:30 ta buɗe. One minute time frame. Da Allah, waye wannan ya kashe mana mic ɗinsa? Ya ta magana akan abu ɗaya da Allah. Nan muna da relative equal highs, relative equal low.
To Allah amfani.
Muna da relative equal low. Ah. Dairu da Usman Bashir, da Allah ku rufe mana mic ɗinku. Sai da muka zo za mu yi abu ga. Abubuwa sun yi wa Chrome ɗin yawa, abubuwan da nake da yawa at the same time, multiple tasks. So why this? Gaba ɗaya Chrome sun tsaya. Shi kenan. 9:30 har yayi. So ku duba, za ku ga yadda candle ɗin 9:30 ɗin nan zai yi, zai zamo ya zo da volume sosai. So network, is it network ko ma menene, ni ban sani ba, ya ƙi ya ban mu. You see? Za ku ga yanayin shi daban da duk wannan candlestick ɗin da yake ta tafiya. So Kuna kallon screen ina?
Eh.
So ya ƙi abun, ya ƙi, sai loading yake. I don't know why.
Ka normal yanzu ina cewa zan taɓa. A'a. So muna live and I'm managing two trade at the same time. Gold, Nasdaq. Wannan already ni na shiga. Already na shiga. So
Har ga uku sanu.
Now I have to take partial.
Alaikum salam.
So wannan ya ƙi ban mu mu sa ko za mu zana wani abu, ya ƙi ban mu. So amma I shared some screenshot of trade ɗin da na yi taking. Ta yiwu za ku ga inda entry yake da wani abu da za ku iya koya. So definitely na yi shi based on professional way ne, which is na so nuna muku yadda za ku dinga taking ɗin shi, waiting for the first presented fair value gap. But I have a buy side liquidity here, liquidity sweep, Stop hunt, market structure shift, volume imbalance, and also imbalance here.
Kai haƙuri.
That's inversion fair value gap. First candlestick na 9:30 ya yi pushing, ya ƙara taking wannan high din yadda ya yi wannan, then I took my trade there. I sell. Take partial here, targeting this imbalance. Very simple. So I don't know, is it network or what? Ban san menene ya hana ni kuma sai yanzu kun ga ya dawo yana da. So I take my trade here. In ka lissafa yadda na ɗauki trade a nan, trade ɗin daga nan yanzu zuwa nan, stop loss ina yana nan ma is almost 3 hour already, and that's it. So close the trade and I'm done. So you see that zaka ce, "Ah, how simple is it? Why kaza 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 kaza?" So honestly speaking, this is how I'm trading Nasdaq. Amma na san saboda wani abun ya tsaya mana, ya ƙi ba mu abin da muke so, kamar an haɗa baki. Imagine, sai da muka gama sannan ya zo yi taking. So ku tuna mun, ta yiwu ina da me da suna bidiyo na irin wannan live trade ɗin da na yi da bayanan yadda na yi shi. So sai in yi muku sharing, kar a ɓata rana a banza. You go and watch, za ku ga the same approach yadda aka yi wannan, haka aka ɗauke shi. So now, even though babu first presented fair value gap, it's may likely to be dropping again. Muka je wani time frame din, probably like 3 minutes. So that's the first presented fair value gap at 3-minute time frame. If you look at the 3 minute that gains answer market structure shift and you have fair value gap and still another opportunity to sell. Another opportunity to sell. Wanda suke wasu suna nan su yanzu wannan za su kalla shi za su yi su ba ruwansu. Muna da market structure shift, muna da wani market structure shift a nan. So in kai amfani da wannan yanzu, muna da fair value gap a nan. Likely ya dawo ya rebalancing ɗinta ko kuma ya ki, komai zai iya faruwa. At least in ka yi selling ɗinka, in dawowa nan yayi yanzu, in ka ɗauki wannan range high ɗin da wannan range ɗin za ka haɗa, za ka samu cewa 50% level ɗinka yana nan. So tun da ya fita kasan 50% level ya zo wajen 60 something, So dalilin da zai zama psychological level da zai iya dawo da wannan rebalance. Idan ya dawo cikin nan, definitely ya dawo cikin premium. So as a scalper, you can sell targeting this low. Zai kuma iya kin dawowa ya ci gaba da tafiya. Why? Because yana taking high time frame dalilinsa da yasa yake tafiya. So I'm done. Almost me ma zan ce ne na ma yi violate rules na. Reason is that I'm taking only two trade a rana. I traded CPI, sell the gold again, and take that Nasdaq, almost three trade. So I'm done. Whatever kind of opportunity that this market will present, I'm done. Na tashi. What next is that now I'll just sit down and take journal, write down everything, even violating the rules in I will jot it down to make sure that next time I will never do that again, even in another opportunity. That's it. So open your Nasdaq and study what will happen here. What will going to happen here. That's it. So let's answer some questions. So in wani yana da question, sai ka daga hannu, kaga sai mu tambaya. We continue selling, right? Ba mai question? So probably we are going to have our first presented fair value gap here. Let's study the price. Let's see if this is going to be to remain open and what would happen next. So, amma muka kalli range mu, an yi taking wannan loss ɗin yanzu, relative equal low. So, inda mai tambaya zai iya daga hannu? Zak.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
So,
Yawa, ina gaisuwa.
Na ce da Allah ko za ka ɗan ƙara yi mana bayani kawai daki-daki yanda ake yin trade ɗin 9:30 ɗin nan. Ɗazu network ɗin yana ta wani rawa-rawa ne.
Network ɗin yana yi. So, duk yadda zan ma bayani yanzu, ban jin zaka fahimci kamar in ɗau trade ɗin kana kallo. Shi sa na ce I will drop a video, Step by step yadda na yi har na yi taking trade, na yi managing, na yi komai, zai fi muku daɗi. Abinda na so mu yi kenan a nan. Kaga yanzu abin da ya faru a nan, ni already na ɗau trade, amma kuma taking trade da ne a nan wajen is not based on abin da nake so koya muku, honestly speaking, because this is too advanced. Ba saboda 930 ɗin nan na ɗauka ba, but na yi bayanin me yasa na ɗauka ɗin and the higher time frame ɗin yadda aka ɗauka ɗin. So na expecting wannan retracement ɗin, then ina da volume imbalance, ina da wannan wani abu ne da tso mai tsayi, which is it's like a hankali za ku iya gane shi, amma dai the simplest one ɗin na so mu ɗau trade ɗin yadda za a yi. So kaga yanzu har yanzu ba mu samu first presented fair value gap har yanzu. Duka ba wata fair, duk da 930 ya buɗe daga wannan candlestick ɗin babu fair value gap, ko akwai? Har yanzu babu fair value gap. So ko wannan yanzu da ta zo ba za mu, saboda ya karama ce, kun gani?
Ya karama ce, kun gani?
So dawo da ake wannan, this is order block.
So dawo da ake wannan,
Why? Saboda ita mai tsitsiyar fair value gap ɗin za ta iya zama valid. Ayi wannan ya respecting ya ci gaba da else an yi respecting wannan relative loss ɗin, sai liquidity ne, price yanzu zai dawo nan ya taking wannan high ɗin, ya bada entry da za a yi targeting wannan high ɗin to a ci gaba da tafiya. Mai tambaya ya ɗaga hannu. Managing multiple tasks. Kuna ganin abin da na gaya muku ba? So let's study this. I ba zan ɗau wannan trade ɗin ba, as I said. So violated the rules, so there already. So now discipline will remain. Okay. So let's see. Wannan a 1 minute ɗin muna kiran shi minor sell side liquidity, right? So sometimes I call it sell stop. Bottom, right? So muna da wannan high ɗin. So let's say we have low, high, low, high, then this wannan high din. So this is wannan level din, it's what ICT called breaker block. Ana son tattara muku wani abubuwa da yawa, but let's study and see what will happen.
Nake kalla ba shi nake kalla ba, basu wannan ba, ki je YouTube, a YouTube nake na gani NTA za ki je ki duba. To ki je wannan NTA, ki je wannan.
Kashe Sunusi, ka kashe mana Sunusi, ka kashe mana mic ɗinka da Allah.
Yana yi.
Ka kashe mana mic ɗinka. So let's see if this price will respect this level here and here. Push to this. So probably ko anan zaka ɗau trade ɗinka, stop loss ɗinka yana nan, target ɗinka wannan high ɗin. For instance, zaka cewa at least kana da almost 3R, right? So shi model ɗin yadda yake, abin da zai baka, the least da zai baka shine is 3R. The least da zai baka is 3R to 2R ya ishe ka. So amma idan ya haɗin ma da bias ɗinka, so na yi bayani akan bias, right? Mun yi a cikin wannan bidiyon ya ake nemo bias, za ka ga yadda zai kama, right? In ya haɗu da bias ɗinka ma ka samu abin da kake so, za ka iya neman ma sama da 3R ɗin.
Kawai 9:30 opening din shi zai baka damar samun inda zaka samu entry ka yadda ya kamata. So still wannan wajen gaskiya is it's not like straightforward. You guys, I'm really trying. Reason why is that muna live, ina managing two trade at the same time. Na ɗau Nasdaq, ga gold yana running. So za ku ga a Telegram already na sa na gold, ban ma sa na Nasdaq ɗin ba tukuna. So abubuwan da yawa, alhamdulillah, but we are trying. Allah ya ba mu sa'a, but ana gajiyar da kwakwalwa. So the thing is that I'm managing multiple tasks, a lot of things at the same time. So I'll drop that video. I'll drop that video. Go and watch it. And if you have any questions, za mu iya ƙara samun rana insha Allah mu sake taking wannan trade ɗin. Mu sake bibiyar shi live. So amma dai kun ga we took the minor side side liquidity. Da na selling a nan wajen, the target is there. Look at how we respecting nashi. So probably masu trading based on order block, breaker block za su yi taking trade ɗinsu a nan. In ta kama sun yi hitting SL. In wanda suka yi sa SL ɗinsu a nan ne suka yi targeting sama da wannan high ɗin, suna nan har yanzu a ciki. Suna running trade nasu, kuma there is a possibility of trade ɗin ya ci gaba da running. In ma masu targeting 2R ne, za ga wasu su a nan ɗin za su sa SL ɗin, kuma nan ne target ɗin nasu. Still 2R. Ana zuwa wannan za su yi taking partial TP1 kenan, break even, su sa BE, su ɗau TP su a nan. So idan babu mai question, insha Allah a nan za mu tsaya saboda time ɗin ya to 4 ma ina da meeting, ina da class, and also ina so in yi taking journal, and immediately 4 to 5 nake so in bar office. So alhamdulillah, take your time and study. I will always be there for you, inshallah, to answer your questions, to guide you through, to make sure that I show you something and I help you simplify trading. Trading is very simple, but not easy. Very simple. Just keep it simple. Simple like this. If you master your thing, you master your craft, you have your own model, you master your model, baka da buƙatar ka bata kanka lokaci. You see it anan. Duk da network ya tsaya mun kimi abin daki daki, but I saw the entry immediately. 9:30 muka zo, saura minti nawa muka zo muka buɗe 1 minute ɗin nan. Amma yana zuwa kawai I sold and I took profit and move. Shikenan. Na gama. This is how I'm trading. This is how I'm trading. So you see, so if you are among people that trading first presented fair value gap, har yanzu babu. So the next da za mu kalla shine na gaya muku yana da micro kala kala, akwai 930, kaza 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 kaza. So za mu kalli 945. Za ku ga candle din 945 me yayi. Kun ga 945 ko? Kun ga candle din yadda ya zo da girma shi ma ko? So daga nan yana da, okay, so session din ma ya kare. Daga nan yana da 10 10, shi ya daidai da ƙarfe 3 namu na nan. So nan zai ta yin ranging ne, likely ya ta ranging ya ta ranging, sai wannan 10 din zai yanke decision. So trading, I mean trading Nasdaq and also ICT concept is all deals with time. There are specific time that da ya kamata ka kalli trade ɗinka, ka nemi entry ka da kuma me ka zo nema. So I wish gobe ma za mu iya ƙara yin wannan, but tomorrow is going to be with my physical private student. We are going to trade live together with them. Suna last week ɗinsu. So and inshallah we will still maintain to maybe na sa wancan bidiyon, sai mu zo mu answer some questions maybe da yamma insha Allah, normal yadda muke ƙarfe 4. So in ba mai question, insha Allah za mu tsayar da lesson a nan, sai Allah kai mu gobe. Wannan bidiyon I will definitely drop a recording na nashi, kuma zan sa muku na wancan recording din da na ce zan sa na yadda na yi live trading, nake trading Nasdaq. Thank you guys.